A ba su su ma su ba wa nasu jama'an da suke
Gaskiya ne, gaskiya ne, Malama Ali, mun gode, woman leader daga cikin woman leader, godiya muke.
Ba su ikon su yi mana adalci.
Amin, amin.
Ko adalci, gaskiya ba abin da za mu ce mai Allah ya saka wa Abba da alkhairi.
Amin.
Dan mutum ne gaskiya jajirtacce, kuma ya nuna mana jajircewarsa.
Gaskiya ne.
Alƙawarin da ya ɗauka zahiri gashi na tun da ya ɗauka yake shi. Babu wanda zai yi. Ka gane?
Gaskiya ne.
Bai yi ba. To don haka mun gode, Allah ya saka da
Barakallah.
Ba a bin cancanta. Ba a bin cancanta domin Allah.
Gaskiya ne.
Saboda in za a bi cancanta, a tunanina, a iya gwagwarmaya, gaskiya mun yi gwagwarmaya.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Saboda ni duk wanda ya san gwagwarmaya, billahi azimu,
Gaskiya ne.
Da muke yin tattaki. Kai ma shaida ne.
Ni ma shaida ne, na san da haka.
Kuma ka san lokacin.
Na sani.
Tafiya nake kamar mai tata, haka nake fita, ba zan kuma daina ba.
Gaskiya ne.
Kowa idan suka tashi kowa magana take sai a ce woman
Gaskiya ne.
Ni kaina yanzu saboda jama'a ta nake wani ba na ta kaina. Jama'a
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Ka gane?
Na gane.
Jama'a ta nake a rayuwa ta duniya kowa kan shi sani.
Gaskiya ne.
Tsarin da aka ce za a biyo da shi wanda za a raba abincin da ba tsarin suka ɗauko wa kansu.
To, na gane abin da kike nufi.
Yau wato don haka kawai ni abin da nake so ya tafi kowa ya je nashi local government ɗin ko mazaɓarsa ya rarraba wa mutane.
Sai na ji an ce individual ne za a ba da, na kungiyoyi wai ba a zo gare su ba, mutane suna ta complain, complain, complain. Sai na ce to an ce akwai ƙungiya, akwai ƙungiya, akwai kuma wannan ba na ƙungiya ba ne, kamar irin jigo wanda suka sha wahala kuma suke buƙatar tallafi. Sai aka ɗauka aka kira su da ɗaya aka ba su pass wanda su ma su je su ɗan rage raɗaɗin da yake ɗan damun su. Mun yi ƙoƙarin mu gana da ciyaman, ba mu samu dama ba saboda yanayin jama'a da suka musa yawa. Dalilin da yasa jama'a suka masa yawa, mutane ko ya zo a ɗan ƙurarren lokaci. Wannan ƙurarren lokacin da ya samu ya zo, shi ciyaman ya zo ƙurarren lokaci, ana so kowa shi yake buƙata, don haka ba za mu samu damar buƙatarsa ba. To shine muke so mu ji wannan daga bakin ki, ko kin san masaniyar haka, individual ake bawa ko kuma ƙungiya ce ake bawa? Shine abin da ba mu sani ba, yanda za mu gaya wa mutane yanda kowa in ya je gida saboda rikici kin san. Malama Habiba, woman leader, ga shi ciyaman CRC ya ƙaruso, mutane sun fara tururuwa a kai, me za ki ce?
To, wallahi gashi nan yanzu muna zaune ya shigo, ga kuma jama'a nan kowa ya ta tashi yana ƙoƙarin ya je gurin. Kuma ni dai a irin na shawara, in dai dan haka aka ce za a yi rabon nan, gaskiya ba za a iya samu a zauna lafiya ba.
Gaskiya.
Saboda a yanayin yadda kaga mutane ga su nan ana ta tururuwa, ba lallai ne a ce za a yi rabon nan a tashi lafiya ba gaskiya.
To.
Ni yanzu da shan san samu na ne, ni da za a nemi shawara ta. Ba yanzu ya kamata a yi rabon nan ba, in dai za a yi kowace mazaɓa a samu a babba mu kowane jagora na shi.
To yanzu akwai wani kira kike so a wani kira zaki musu?
Ni abin da nake so in faɗa, in dai ni na isa in faɗa, gaskiya ba wanda za a ba wa wannan abinci a nan gurin, kamata yi a nemi ciyamominsu ko
Wannan lokacin kenan da ana kintsa layi da za a shiga cikin gurin, mutane kacokan sun zo su karɓan masarrafinsu daga cikin abin da gwamna ya fara yi kenan nan ƙaramar hukumar Giginyu. Mutane ga su nan a ciki. Allah ya rufa asiri. Da fatan mutane kowanne za su ba mu haɗin kai daga ɗaya daga cikin wannan tsarurrukan na midiya da gabaki ɗaya da ma'aikata ga su nan, komai yana tafiya daidai daga cikin wannan tsarukan jam'iyyar NNPP, ɗaya daga cikin tsarukan da suke faruwa. Ga su nan kawo Giginyu, kawo Giginyu, kowa an ce su hau layi a ciki duka, kowa yana ta abin da ana hawa, sun hau layi kowa da kowa ga baki ɗayansu, ga su nan a ciki, kowa ya riga da ya hau layi, ana kan abin da za a ba da masarrafi a cikin mai ga nan mazaɓar da ke nan da ke ciki kenan kuma a cikin kawai a cikin zaɓar ga shi kuna gani wai a wajen rabon abinci a wajen kokowa ake wannan da suke yi a maganan Tahir Hotel. Hajjaji, me zaki ce a wannan lokacin?
Ha, abin da zan ce ni ai magana guda ɗaya ce kawai, a raba a ba kowa raban shi, saboda al'umma aka yi dan al'umma kuma ya ce ai kuma al'umman ya ce a bawa.
To amma na gani mutane suna tsaye cako-cako.
Suna nan ga su nan, kowa iya ta ƙoƙari ya samu ya nemi daidai nashi ne ko kuma a ɗiba wasu su je su kakkai gidajen.
To a gurin nan ina ganin fa akwai wanda ba su da pass kuma suna son su yi sai to ya za a yi da su?
Yawa, saboda mu a tsarin yadda aka yi ma gaskiya cewa aka yi kowa za a ba 'yan nasu, kowane ɗan unguwa za a ba wa unguwoyinsu nasu fas ɗin su zo su karɓa. To mu dai mun ji shiru har yanzu saboda namu fas ɗin ya riga ya shigo.
Gaskiya ne, to Allah rufa asiri. Hajjaji, mun je daga ɗaya daga cikin jam'iyyar Kwankwasiya, jigo wata mazaɓa ma.
Women leader ce ka gani nan ta nan.
Giginyu. To Allah rufa asiri, Allah sa Abba ya miki kwamishina.
Insha Allahu rabu ba mu da matsala da Abba saboda mun riga mun san mutum ne mai adalci.
Gaskiya ne.
Kuma adalci.
Wannan da kuke gani abubuwan da yake faruwa kenan. Za a zo a raba kayan abinci, kayan abinci za a raba na chairman CRC kenan, wanda an zo yau kenan a mazaɓar Giginyu za su raba kayan abinci kenan. Wani abu da yake ta faruwa a lokacin da yake ta faruwa, gashi nan ma ya riga da ya shigo gurin. Chairman ɗin ya riga da ya shigo gurin da za a raba kayan abinci na Abba Gida Gida kenan a cikin wannan al'amarin. Gashi nan dai misalin ga ma'aikata nan da kowa da kowa sun shigo cikin gurin da za a fara rabon kayan abincin 'yan jam'iyyar NNPP. Kowa yana hada-hada, yana jiran abin da zai karɓi sakamakonsa kenan a cikin jam'iyyar NNPP. Ba wani abu, Allah ya sa a gama lafiya da zama lafiya. Mutane da yawa da masu mahimmanci suka zo karɓan.